Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma wannan sabon bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwan ku, muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode. So insha Allah wannan shine zai zama bidiyon mu na biyar game da Termux tutorial, yadda za ka yi amfani da Termux. So wasu ban san yadda za su yi installing ɗin tools a cikin Termux ɗinsu ba, kuma su yi running ɗinsa har su yi aiki da shi. So insha Allah ku kasance da mu tun daga farko har ƙarshe insha Allah, domin za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da tools kuma ku yi running ɗinsa. Misali, akwai tools ɗin da za ku ga an sa running, yadda za ka yi running ɗinsa, misali Python 2 ne, wani kuma Python ne, wani Python 3 ne, wani kuma dot slash ne, wani kuma run ne, wani kuma PHP ne nan, to wani kuma bash ne. So za ku gansu da yawa. So amma wasu duka ba san wayannan abubuwan da yawa haka ba. Kawai abu ɗaya suka sani. So idan suka gwada ɗayan nan bai ba, kawai shi kenan sai tools ɗin ya ƙi running a cikin Termux ɗinsu. Yana da kyau in kana haka ka san hanyoyi da yawa na maslahar yin abubuwan da kake na yau da gobe kullum. Saboda idan ka gwada wata hanyar ba ta yi maka aiki ba, sai ka jarraba wata, sai ka ga ka samu hanya mai kyau. Ka samu hanyar da za ka ɓulle. Ok, to muna ƙara tunatar da ku, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar like. Mu je kai tsaye cikin bidiyon. Ok, da farko dai za mu zo mu nemo cikin tools ɗin. Idan muka shiga ciki sai mu clear, sai mu ls. So za mu yi amfani da wani tools ne, bari mu je mu nemo Chrome browser. Akwai wani tools da haka suke amfani, duk da ba mu zo kan aiki da shi ba, amma dai a yanzu za mu ɗan gwada muku test da shi, saboda ina ganin da shi ya kamata mu muku gwaji domin ku gane. Wani tools da ake kira da shorten URL, misali kamar hackers in suka haɗa wani phishing link, phishing Facebook ko da wani social media ko wani phishing da za su sami information game da phone ko kwamfutar ka. So suna yin shorten ɗinsa ya koma ɗan kaɗan idan link ɗin ya kasance yana da yawa. Su generating ɗinsa ya koma yadda suke so. So akwai website da yawa. So amma mu wannan za mu gwada muku na Termux ne, saboda kamar yadda na faɗa muku a ɗan baya kaɗan ɗin nan, bai kamata a ce Termux a hackers hanya ɗaya ya sani ta yin abu ba, saboda zai iya yiwuwa wata rana hanyar nan ya zo ta ƙi mai aiki saboda wata matsala ta wani abu. So kaga kenan sai ya canza. To yana da kyau ka san irin wayannan abubuwan da dama. So shikenan, kai tsaye dai za mu shiga cikin Chrome browser mu, sai mu zo mu za ka zo ka rubuta h gashi nan za ku ga ya fita short URL GitHub in Termux, sai kai clicking a kansa. So wannan website ɗin na farko za ka shiga, zai gwada maka website da yawa, amma kowanne ka shiga lafiya lau ne zai maka aiki, amma mu da wannan za mu yi amfani insha Allah. So gashi nan zai gwada maka ga yadda ake aiki shi nan, apt update, sannan apt install git dash y, sai kuma git clone da y da y da y. Ka shiga cikinsa, sai ka zo kai kwafin wannan, ka je ka yi pasting, ko kuma ka danna nan wajen sai ka yi kwafi ta nan, sai ka koma cikin Termux ɗinka. Ok, mu mun riga mun yi installing ɗinsa a cikin Termux ɗinmu. Kawai shiga cikin folder sa za mu rubuta cd, sai mu kwafi sunan shi short URL, sai mu danna enter, sai mu danna ls. So kun ga gashi nan muna cikin ls. So gashi nan setup.sha shine yadda za ka yi running ɗinsa. So kun ga nan wajen shi a cikin Termux, a cikin tools ɗin sun gwada mana yadda za ka yi running ɗinsa, bash setup.sha bash. To wani tools ɗin in ka gani sun sa bash ɗin, to za ka iya yiwuwa sun samu mistake ne nan su masu rubuta tools ɗin. So ba bash ne zai iya running ɗinsa ba, Python ne ko Python 2 ne ko Python 3. So irin wannan tana faruwa sosai. Wani kuma dot ne nan. To shine abin da nake so ku ɗan fahimta nan. So misali kai ne ka zo sai ka zo ka sa Python, ka ga an sa Python a jiki, sai ka kwafi iya abin da suke so, Sai ka sa Python, sai ka bada space, sai ka posta wannan ɗin, sai ka danna enter. Sai gwada maka ba zai ba. Shikenan, to kawai kana haka sai ka ce aiki wannan tools ɗin ya ƙi running akan wayarka, akan Termux ɗinka, ko kuma Termux ɗinka ce take da matsala, ko wani abu, waye mutu waye dawo. To kaga yana da kyau ka san yadda za ka yi ka nemo wata mafitar, ba wai da ka gwada abu ɗaya ya ƙiwa ba. Eh, hackers yana dole ya kasance yana da jajircewa, naci da kuma haƙuri. So kaga kenan ya kamata ka san wata hanyar da in wannan hanyar ba ta maka ba a lokacin da ka zo aiki, ka bi wata ko za a dace. So misali mun gwada Python ba ta yiwu ba. So bari mu sa Python 2. Python 2 sai mu sa. Shi ma kun ga ba ta yi ba, sai mu sa Python 3. Python 3 a aiki. Control X, Python 3, sai ka bada space, sai ka posta abin. Shi ma ka ga ba ta ba. Bari mu sa run. To shi ma wannan yana iya running ɗin command. Shi ma ka ga bai ba a nan. Sannan bari mu sa dot slash, sai mu posta dot slash, ya mu posta abin. So kun ga dot slash ya yi mana running ɗinsa. Alhalin kuma ba dot slash ne nan zai mana running ɗinsa ba. Su sun sa bash ne nan. So kun gani bash suka sa. So amma gashi dot slash ya yi mana running ɗin command. To yana da kyau haka ya san irin wayannan abubuwan da dama. In ka gwada hannun hanyar ba ta yiwu ba, sai ka canza ka koma ka gwada wannan hanyar. Ba wai da ka kayi hanya ɗaya ba ta yiwu ba kawai sai ka ce kai tools ya ƙi, ka je cikin group ka dinga ƙorafi kana wannan tools ɗin ya ƙi installing a wayarka, mecece matsala, kai ta faman screenshot. Ok, fatan kun fahimta. Yanzu gashi nan sun rubuta mana domin yin shorten ɗin URL. So ga abin da za mu rubuta nan sun gwada mana, sai mu yi kwafi ɗinsa ko ka rubuta. So mu dai mun yi kwafi saboda ya ɗan fi mana sauƙi. Sai mu danna enter. So gashi nan sun baka option, sun ce ka yi selecting ɗin options ɗin da kake so, 1, 2, 3. Na 3 ɗin dai na ganin fita ne daga cikin tools ɗin. To mu bari mu ɗau 1 ɗin ko kuma bari mu ɗau 2 mu gani menene a ciki. 0 2. Ok, shirman banza. Kaga wai kuma wai lafiya lau ne. Bari mu shi ɗau 1. So yanzu gashi suna ce mana mu sa shi mu posta URL ɗinmu. So bari mu je mu ɗauko wani URL ku gani. Da irin wannan abin haka suke amfani matuƙa sosai wajen yin abubuwan su, wajen yin shorting ɗin abubuwa ya koma ɗan kaɗan. So ga wani link da wani ya turo mini na wani wai Opera. Bari mu clicking a kai mu shiga ku gani. Kun gani link ɗin ya kai mu direct zuwa cikin link ɗin Opera Mini Face Web da shi nan browser ko menene da shauransu dai. So gashi nan kun ga link ɗin yana da mugun yawa. So bari ka gan shi. So idan muka zo muka shiga cikin wannan tools, sai mu posta shi yanzu inda suke tambayar mu ɗin nan, sai mu danna enter. So za su yi mana shorting ɗinsa ya koma ɗan kaɗan. So masha Allah, gashi nan har sun riga sun gama yi mana aiki da tools ɗin. Wannan shine nan a link ɗin yadda suka mayar mana da shi. So idan muka zo muka posta shi, so bari ku ga, kun gan shi yanda yake ɗan kaɗan ɗin nan, gashi yanzu ya koma ɗan kaɗan. Gashi kuma a nan wajen layi nawa yake da yawan nan. So kuma muka yi clicking sa duka gu ɗaya zai kai mu, da wancan na farko mai yawan nan da wannan duka gu ɗaya zai kai mu. Kun gani kawai shine. So duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar like, sai kuma mun haɗe da ku a bidiyo na ainihin shida kenan, inda na ganin za mu fara bidiyo game da Nmap ne nan. Mun gode sosai, ku daure ku danna mana alamar like, muna godiya sosai.